Talaka, wai me zan yi maka ne ka zaɓe ni?
In dai har zaka gina mana makarantu da masana'antu wanda zai ɗebi yaran mu aiki, sannan a gyara ɗan asibitin da muke da shi, a mana titi don mu ringa zuwa gona, ba komai, sai mu zaɓe ka.
Ah, haba da Allah, haba, haba, ina ina ba. Ce shinkafa guda ɗaya.
A haba Alhaji, haba Alhaji, haba, haba, haba Alhaji. To kawo buhun shinkafa guda ɗaya.
Ah, ina ina ina. To shikenan, ni zan wuce. Zan wuce.
To kawo te shinkafar.
Amma tiya ma dai. To ina muna tare ma za ka ringa gani na fa da manyan kaya muna wucewa a jiniya ana cewa ga nan ɗan unguwarku ne. Ba ka ƙofan shinkafa mana.
An sallama, kawo.
Malamai, Kuna son kuɗi?
Ranka shi daɗe NSA. Ina so.
A wannan halin da ake ciki, waye baya buƙatar kuɗi?
Wallahi ina so.
To ga wani aiki ya samu.
Masha Allah.
Kada ku bari mutanen arewa su yi zanga-zanga.
Wannan ai aikin hukuma ne.
Ai ba su kaɗai ba, har da ku muke haɗa baki ake cutar talakawa.
Ashe dai muna da power.
Eh mana, da ma sirarara ɗin nan su ne mana katsalan.
Yanzu da NSA ta ya za mu hana su?
A wajen huɗubar Juma'a, ku shirya wa jama'a zance akan dalilin ƙarin kuɗin mai da tsadar rayuwa da muka tsunduma su a ciki, kuma kar ku ambato irin kuɗaɗen da muke sata.
To motocin ɗaruruwan miliyoyin da kuke saya fa?
Su ma kar ku yi maganar su.
To gidajen da kuke saya a Dubai fa?
Su ma ban da su kai, kar ku tuna masu da komai na rashin gaskiya da muke yi.
Amma kuma za su ga kamar muna goyon bayan ku ne.
Eh, haka ne. To za ku ɗan iya ambato laifukan mu ɗan kaɗan yadda za su yi tunanin cewa kuna tare da su, ba san yaudarar su kuke yi ba.
Jira, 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 jira. Me yasa sai mu malamai kaɗai kake gaya wannan ba?
Kai, a Najeriya kake, ban san hauka.
Ai kaji kuma fa.
Idan muka hana arewa, to zai kashe wa 'yan kudu gwiwa, kuma su ringa ganin laifin 'yan arewa. Daga nan 'yan kudu da 'yan arewa sai su fara faɗa tsakaninsu, mu kuma sai mu samu wasu ɓata gari mu saka a cikin 'yan kuɗin, su kuma su je su aikata wasu laifuka.
Muna sauraro.
Sai kawai mu ce dama 'yan kudu 'yan tada zaune tsaye ne, mu watsa abin, shikenan.
Shikenan?
Eh mana, kowa ya ci gaba da zama cikin tashin hankali da yunwa da rashin tsaro da talauci, mu kuma muna ci gaba da sace kuɗaɗen ƙasa. Case closed. Idan akwai wanda ba zai iya ba ya gaya min.
A gaskiya ni dai ga account number ɗina.
Nawa Opay ne.
The Lord has done it.
Fire!
The Lord has done it. Oh. I say.
Tunda yanzu sun ƙi saurari malamai akan ka ai zanga-zanga, kuma bisa dukkan alamu zanga-zangar lumana za su yi. Shi yasa nasa aka kira ka, saboda in sun san wata ba su san wata ba.
Wallahi mun je su Alhaji, sai surutu suke yi wallahi.
Abin da za a yi shine sanda za su je suna zanga-zanga su ta lumana, kai kuma ka ɗebi yara irin naka, ka gane waɗanda nake nufi. A je a samu shaguna a faffasa, a samu abubuwa ƙoƙƙona, a tada fitina.
An gama.
Sannan kuma da abin da ku samu a cikin shagon ku kwashe. Yanzu ga wannan. Zan yi ciko later.
1000.
Za su gani. Ba da mu za su ja ba. Malaman ne su za su dawo su zo su ce gashi abin da suka jawo. Su da suke neman canji. Za mu ba su canji.
Jira, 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 jira Alhaji. Amma kuma idan suka ringa kama mu suna miƙa mu hannun hukuma kuma fa?
Kai, a Najeriya kake, ban san hauka.
To ai ka ji kuma ba.
To ai 'yan sandan su ma neman kuɗin suke ai, ba su da komai, da mun sallame su shikenan za a sako.
Kuma haka ne.
Kuma still dai za a ɗora masu zanga-zanga laifin.
Allah kiyaye ka Alhaji, mun gode Alhaji.